Allah.
Munzali, kai ka Kyale shi Munzali, ƙyale shi.
Ba za ka sake ni ba.
Lafiya? Lafiya? Menene?
Hamdiya, wurin ki na zo. Dan Allah ki taimaka min ki nuna min inda Kulluwa take. In kuma ta bar garin nan ne, ki nuna min garin su domin in je. In kuma tana gidan nan, to dan girman Kur'ani ki nuna min ita. Domin ko Kulluwa zuciyata ce. Dan Allah dan Annabi.
Kai dala ta tashi, makaryacin banza, munafiki. Mayaudari. So yake yi Kulluwa ta koma hannunsa ya mata ramuwar gayya.
Wallahi baki fahimce ni bane.
Lallai Hamdiya, yanzu na gaskata abin da kike gaya min. Na yarda da cewa mugu shi ya san makwantar kura.
Dan Allah ki taimaka min, ki sa baki dan Allah.
Zainab, shiga mota.
Dan Allah.
Kai!
Dan Allah.
Ka saurare ni. Idan ka ƙara shigowa gidan da ka ƙara zuwa kana damu na aka magana Kulluwa, sai na sa an yi ƙasa ƙasa da kai, kuma sai na haɗa ka da hukuma. Munzali, fita min da shi.
Wallahi cikin amarya da ango ma zan iya bacci na in gashi. Ni mutumin kirki ne wallahi.
Ba wata matsala. Komai lafiya lau. Komai ƙalau. Ba komai.
Wace ce?
Anty Hamdiya ce. Gashi nan ma ya shigo. Ba shi? Ta. To shi kenan.
Gaskiya Kulluwa, ni ina son ga iyayenki. Let's be realistic to ourselves. Ina so na ga iyayenki.
Shikenan kuma sai ka ɗauki wata sakatariyar kenan?
Kulluwa kenan. Ai yanzu sai dai a ɗauki namiji. Ba don komai ba ma saboda ɗauko abinci a gidan amarya. Ko?
Ai sai yanzu hankali na ya kwanta. Amma kawai salon ka zo ka so ta kamar yadda ka so ni.
Kulluwa kenan. Ai sai dai a ƙara sanki bisa san da ake miki. Ai daga kanki ƙurunƙus an rufe ƙofa. Ki kwantar da hankalinki tamkar tsumma a cikin ruwa. Kin ji ko?
Na iya tafiya yanzu.
Kiya iya tafiya. Hamdiya. Gaskiya tabbas ina son ganin iyayen Kulluwa. Domin ni tuni na riga na sanar da nawa iyayen.
Ba damuwa. Insha Allah oga, ka bani cikakken kwana 6. Zaka ji magana daga bakina, kuma zaka ji magana mai kyau wacce zaka yi farin ciki. Baka da matsala.
Gaskiya ne.
Ni dai ina so ka yi min alƙawarin kulawa da Kulluwa.
Kin san baki da damuwa ana.
Kenan. Sai ka ji daga gare ni. Munzali, raka shi.
A a a a ba sai yarka na baya.
Sosai.
Anti?
Lafiya ƙalau Kulluwa, ina gajiya?
Ya gida?
Lafiya ƙalau, ya aiki? Lafiya lau, ya na ganki sai ɗoki kike haka, daga ina haka?
Wallahi an mana albashi ne.
Ah, masha Allah, ki ce yarinya jaka kwal kuɗi.
An haɗa mana har na tsawon wata 3.
A a a a, kai oga ya kyauta, na ko gode masa.
Kuma duk abin da nake da buƙatar siya na riga na siya.
To alhamdulillah.
Tunda ke ma na ware miki naki daga ciki.
Wa, ki riƙe kuɗinki, ki adana kuɗinki, kina ji ko? Kin dai san yanayin da ake ciki, wuta kuma yanzu nan za ta mutu. Saboda haka oga ya ce min zai aure ki, ya kika gani?
Kuma ina son shi ya shiga raina sosai.
To Allah ya ba ku zaman lafiya, ga gida nan duk abin da ke so ki shiga ki duba. Ya mutanen gidan naku can?
Lafiya lau anti.
To madalla.
Breakdown ɗin zaki ware shi gefe guda zaki. Ni so sai ki ajiye shi a gefe. Me wani wahala a ciki?
Ba wani wahala.
Wai ni Kulwa?
Na'am.
Ya batun zuwan mutanen gidan naku ne?
Mun yi waya da su, sun ce mun jibi za su zo.
To alhamdulillah. Ina ganin da zarar an amince da ni sai kuma ki daina zuwa aiki. Amma albashin ki yana nan daram.
Gaskiya kana matuƙar so na sosai. Ni ma kuma kullum ƙara shiga raina kake.
Allah sarki, Kulwa. Yanzu abin da ya kamata ki karin mu zauna. Ki ɗauki wannan record book ɗin. Ki compiling everything in so sai ki ajiye. Ko? In an gama sai ki dawo da shi ko?
Wato a gaskiya manaja, ina jin daɗin yadda ka ɗora ni akan wannan business ɗin na kayan maza, wanda ka san ni da ban waye akan shi ba. Abin ya zo sosai akan sa'a. Alhamdulillah, shi yasa na ce gara in tako da kaina in zo in ga me shagon yake ciki, dan na san dai duk sauran manyan store ɗin ba mu da matsala. To amma yanzu manaja, ya kake ganin za a yi?
Haba Hajiya, ai ba komai. Kamar yadda aka saba zan ci gaba da karɓar abin da na saba amsa, mu ci gaba da business kawai.
A a a a a, ba zai yiwu ba. Ai wannan karantun da an samu riba sosai. Riban nan da aka samu kuma dole ne sai na ƙara maka akan abin da na saba baka. Ba zai yiwu ba. Dole ne na ƙara maka, haba manaja. Ai in aka yi haka an shiga hakkinka.
Hajiya, gaskiya na ji daɗin wannan business ɗin da muke da ke saboda yadda kika san darajar ɗan adam kike karrama mutum.
Ba komai manaja, kai dai kawai ka ga mutum. Ba matsala, yanzu dai su wa'annan samples ɗin duk haka daidai ne, ba su da wani damuwa.
Ai ba wani matsala anan, duk abin da kika gani na tafiya daidai kamar yadda aka saba.
Bari in je mota sai na kammala sauran lissafin.
Allah ya tsare Hajiya. Na gode.
Kulwa, ina zaki je? Na ce ina zaki je?
Gaye, ni yanzu harkar bariki na haƙura da ita.
Yanzu kina da zuciyar da zaki tafi ki rabu da ni? In ta neman ki kin mai da ni mahaukaci. Ya kike so in yi da rayuwata ne?
Tabɗijan, ai ni bari ka ji in gaya maka. Na gaba yayi gaba, na baya kuma sai labari.
To na rantse da girman Allah baki isa ba. Abedi za mu koma da ke.
Ni da Ibedi wallahi mun yi bye bye. Ni abin da nake so ka sani guda ɗaya ne. Ni an riga ma an mun miji har ma an sa man rana.
Ƙarya kike yi kice an sa miki rana da wani. Ni ba za ki iya rayuwa babu ni ba. Kamar ni ma ba zan iya rayuwa babu ke ba. Ƙarya kike yi. Don haka wallahi ba ki isa ba. Ba ki isa ba. Bari in faɗa miki. Na rantse da girman Allah da ni da ke zaman dadiro yanzu muka fara. Kuma ba zan iya rayuwa babu ke ba. Na rantse da Allah da abin da kike tunani a bayana yake. Ki duba gabas, yamma, kudu da arewa. Ni kaɗai zaki ne, bana rayuwa da wani. Kuma da kike gani na, ni kaɗai zan iya rayuwa ba kowa. Saboda dan haka ki sai kin bi ni wallahi. Dan haka ki tashi mu tafi. Tashi mu koma Abedi. Idan
Wallahi ba inda zan je sai dai ka wuce abin da za ka yi
Ni zaki.
Ba zan zauna ba. Wannan magana ba ta zama bace, Hamdiya.
Ka yi haƙuri dai ka zauna. Sai ka zauna tukuna za mu iya yin magana da za mu yi. Zauna mana oga. Yi haƙuri ka zauna.
Zama bai same ni ba, Hamdiya. Zama bai same ni ba.
To me ya faru? Amma saboda Allah da Annabi, wannan abu da me ya kama?
Kawai mutum ya samu yarinya ya ta duka sai ka ce ya samu jaki. Wannan mutane wani irin tsari gare su a wannan yanayin?
Hamdiya, ki bari wannan mutumin da koya masa hankali. Baki san ya nake ji a cikin zuciyata ba ne. Kuluwa ta riga ta zama wani sashi a cikin jikina.
Na sani.
Ita ce da raunin, amma ni ne nake jin zafin ciwo.
Gaskiya Kuluwa kin yi sa'a, kin samu masoyinki na gaskiya kuma na haƙiƙa. Dan Allah dan Annabi Kuluwa kake bani kunya.
Wannan ba za ta yi ba. Ba za ta yi ba.
Ka yi haƙuri, ina za ka? Dawo mana. In dai gaye ne ni zan yi maganinsa. Dan Allah ka dama na zo ka ji. Kin gani ko? Kin ga yadda ake soyayya ta gaskiya ko? Ba da inda yake miki ciwo ko? Sannu. Munzali. Abin da nake so da kai, ina so in ku je ku kamo min gaye, ku kawo min shi a kowane irin yanayi. Idan shi shege ne, ina so san cewa akwai shegu a gabansa.
Hajiya, yasa kike kawo mu gidan nan, kike kashe kuɗi saboda mu biya muke bukatunki. Yau gaye ya zo ajali. Hajiya.
Ko a wani irin yanayi a kawo min shi, kuma idan ya ka same shi, ka bugo min waya.
An gama Hajiya.
Sai na ji.
Da Allah ku yi haƙuri, ku daina tunanin cewa idan na haɗu da Kulwa zan mata wani abu. Wallahi ba zan sake mata komai ba.
Oh, dube shi sai ka ce na Allah. Amma da kai da ita ne, mulki da iko yana wurinka sai abin da ka yi.
Ku yi haƙuri. Wallahi ba haka ba ne. Idan kuka duba na gama tsorata gaba ɗaya, duk abin da kuka umarce ni wallahi haka za a yi.
Ai bari ka ji, idan kana so in bar wannan maganar, sai dai mu yi shi a rubuce kuma a police station. Saboda in ma ka shirya wani abu irin naku na 'yan bariki, to police daidai suke da kai. Ka san hukuma ta fi ƙarfin wasa, yarinya kuma ta samu tsaro daga sharrin irin ku.
Gaskiya ne, duk abin da kika ce ma a yi shi za a yi, domin ko ni wallahi, wallahi tallahi.
Da Allah yi min shiru da Allah. Na so a ce ni ne da kaina na ɗauki mataki a kanka, wallahi da ka gane kuranka.
To yanzu dai shikenan duk an gama komai. Zan sa ɗauko bidiyo takarda a yi shi a rubuce.
Wallahi duk abin da kika ce haka za a yi. Ki faɗa musu ni maraya ne.
Please take him out, da Allah.
Kai, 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 kai. Maude, ya na ga duk ka rame ka kojale haka.
Allah babu ɗaya kanwai. Matashiyar mai kuɗin na Hamdiya ce ta shiga raina. Na kamu da ciwon santa kuma kamar bata san ina yi.
Manyan arna. Bata san ma kana yi ba. Haba Maude. Ina ka kai ƙwaƙwalwar taka? Da haka manta baka tuna da ni ba. Ka san na ci dubu sai ceto. Me aka yi aka yi Hamdiya? Hamdiyar banza? Ka bari zan taimaka maka. Banda yanzu ina so in je training. Kai, da la'asar ma ka same ni.
Kai Hamisu, amma na gode ba. Ka san an ce zo mu fito ya fi tuwon daɗi. Sai na zo. Sai na zo.
Fi musibati wa ghalibna khairin minha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim, astaghfirullah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa la khalfahum wa la yuhiduna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'iduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Sadaqallahu al-azim.